A yi haƙuri, daga ƙarshe da Allah ina da 'yan nasiha dangane da mutanen da suke alaƙanta. Akwai wani bawan Allah, wani mutum da ake ce masa, ya sunansa, Makwarari, Ibrahim Isa ko Makwarari, wanda tun a kwanaki yana alaƙanta kansa da shugabancin Ƙadiriya, wanda kuma na sha fitowa in ce bai da alaƙa da shugabancin Ƙadiriya, domin ba shine shugaban Ƙadiriya ba. Wataƙila masu sauraro za su ce, to ni me ya alaƙata da Ƙadiriya? Eh, abin da yasa Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu." Sai Allah ya ce: "I'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kar jin haushin waɗansu mutane ya sanya ku kasa musu adalci saboda ba ku haɗa aƙida ba ko ba ku haɗa addini ba, ba daidai ba ne. Sai Allah ya ce: "I'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da tsoron Allah." Wannan ne ya ja hankali na, ga ya kamata ne nasiha dangane da mutanen da ko dai ka ce majorityn su cikin yan Izala suke ko kuma a yan zaune gari banza, waɗanda wannan bawan Allah kasancewar yayi abin da yayi na laifi, na aikata ba daidai ba, wanda kotu ke tuhumarsa a kai. Saboda haka sai duk wanda ya tashi, yawancin majority masu yada magana a kansa sai su ce shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ya ci kuɗin filayen jama'a ko ya ci filin gwamnati. To ni ba magana zan yi akan ya ci kuɗi ko bai ci ba, wannan tunda magana na gaban kotu, sai shari'a ta je ƙarshe shine za a tabbatar da ya yi cutar ko bai yi ba. Wannan ba kai zan yi magana ba. Akan abin da zan yi magana shine in ja hankalin mutane kan cewa su yi wa ɗariƙar Ƙadiriya adalci, domin idan aka nuna shugaban tafiya, in ta tabbata shi shugaban tafiyar ne kenan, ya aikata laifi irin wanda ake zargin wannan mutumin, to ko shakka babu tafiyar ce gaba ɗaya aka yi wa illa. Yanzu ba wai ina so in ce maka tafiyar Ƙadiriya daidai ne ko ba daidai ba ne, yanzu ba wannan maganar muke ba shi ma. Amma abin da nake faɗa shine, ko abin da nake so in faɗa shine, ba daidai ba ne, rashin adalci ne mutumin da dalilai da shaidu da tabbas ya tabbatar ba shine shugaban Kadiriya ba, kuma a dinga raba shi a matsayin shugaban Kadiriya. Wani zai ce, to ai ya kira kansa. A yo, ko ni in na ga dama sai in kira kaina shugaban kaza, amma shugaban ne ni? A'a, ba za ta zama ni shugaban ne ba sai in na cika sharuɗa na in zama shugaba ɗin. Dan sharuɗan da ake cikawa a samu shugabanci irin na Kadiriya, idan guda 10 ne, wannan bawan Allah ko guda ɗaya bai cika ba. Kaga wataƙila in 10 ne, inda ya cika guda shida, to sai a ce ai majority carry the vote. Amma ko sharaɗi ɗaya bai cika ba. Na farko, shi ba ma yi da haiba wacce za ka kalle shi ma ka ce wannan mutumin ya kamata ya zama shugaba na jagoran wata al'umma, ko da ko ba musulmai ba ne ba ma. Saboda haka ba yi da wannan. Sannan maganganun da ya zo da su a matsayin su ne wanda ya riƙe ya naɗa kansa shugaban ɗariƙa ɗin, maganganu ne waɗanda ko da a tasha in mutum ya zo ya faɗe su, 'yan tasha ba za su yadda da shi a matsayin shi ne shugaban tashar su ba. Balantana waɗanda suke raba kansu da addini, sai mutum ya zo ya faɗi maganganu irin wanda shi wannan mutumin ya faɗa, kuma shi kenan kurin sai a ce shi ne shugaban tafiyar. Saboda haka da wannan ni nake wa mutane nasiha, duk wanda zai caccake shi, ya caccake shi a matsayinsa na Ibrahim Isa Makwarari shi kaɗai. In za ka caccake shi a haka za ka tafi. Amma in ka ce a matsayinsa na shugaban ɗariƙa, ko shakka babu kowa ya san ba shi ba ne shugabanta, domin shugaban ɗariƙar Ƙadiriya shine Sheikh Karibullah Nasiru Kabara, Allah ya ji kan mahaifinsu da gafara. Amma wannan ba shine shugaban ba. Saboda haka wannan makwarari yake, shi yasa dama yanzu ma ya kwararo abin da ya kwararo, kuma tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Saboda haka ba magana dama na ce zan yi akan abin da ya na laifi ko ya yi laifi ko bai yi ba, amma dai ni abin da nake da nasiha akai, mutane su ji tsoron Allah, su daina alakanta wannan mutumin da shugabancin Kadiriya, domin ko ta aka ce ya ɗauko certificate wanda aka bashi a inda a nan ne ake karɓo certificate na naɗa mutum a matsayinsa na shugaban ɗariƙar Kadiriya, ni na san ko na takardar tsire bai da shi. To akan me ku za zo a dinga alakanta shi da mutanen da ba su da alaka da shi a matsayin shugabansu ta kusa ko ta nesa? Saboda haka wannan shine na ga ba adalci ba ne. Yana da kyau mu dinga yi junan mu adalci. Kamar mutum ne, ko da ɗan Izala ne a cikin Izala, in ba shugaban Izala ba ne sai zo ya aikata abu, ba yadda za a yan Izala su yadda cewa wannan shugaban su ne. Haka yan Tijjaniya, wanda ba shugaban su ba ya zo ya aikata wani abu, sai a zo a dinga raba su da shi a ce ai shugaban Tijjaniya yayi kaza, su ba za su yadda da wannan ba, kuma za su ga ba a yi musu adalci ba. Kai, ko da Kiristoci ne, A ce ga wani ba shugaban ƙungiyar CAN bane ya zo ya kira kansa a matsayin shugaban ƙungiyar CAN ya kanta wani laifi, ba adalci bane. Kurin sai a ce shugaban CAN yayi kaza in dai ba shi ɗin bane. To da wannan ne nake kira da yan uwa, yana da kyau mu dinga yi juna adalci. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum.